Yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ma kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da mace-mace da ya yawaita a wajen rabon tallafin abinci a sassa daban-daban na Najeriya. Inda a cikin wannan shiri za mu ji yadda lauyan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana SAN ya ainihin soki gwamnatin Najeriya tare da nuna gajiyawarta wajen sauke haƙƙoƙuwan 'yan ƙasa da kuma jefa 'yan ƙasa cikin mummunan talauci. Hakan shine ya jefa 'yan Najeriya cikin wannan mawuyacin hali, inda ya lissafo gurare ɗaiɗai har aƙalla gurare shida zuwa bakwai, aƙalla gurare shida wanda aka samu mace-mace a faɗin Najeriya a sassa mabambanta, wanda wannan babban abin kunya ne a cewarsa ga gwamnatin Najeriya. Haka zalika daga bisani za mu cike muku da jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki game da sabon tsarin haraji wanda wasu daga cikin malamai suke ta ƙoƙarin ba shi kariya saboda wani abin duniya da aka ba su. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Gabaki ɗaya Najeriya ta ɗauki ɗumi kudancinta da arewacinta game da mace-mace da suka yawaita a 'yan kwanakin nan saboda turmutsitsi da turereniya da ake yi a wajen wasu tarurruka domin karɓar tallafin abinci. Wannan ya janyo 'yan ƙasa na yin tofin alatsi ne ga wannan gwamnati wacce ta zo da tsare-tsare da take kira da sunan dabarun faɗaɗa samun kuɗi ko dabarun haɓaka tattalin arziki, amma kuma ya bayi ga wato jefa 'yan ƙasa a cikin abin kunyar da suka zama kamar dabbobi ba mutane ba, suke zuwa guraren da za a ba su abin da bai fi su ci a cikin yinin ba, amma suke yin turereniya. Dubunnan mutane ne ke halartar duk guraren da aka ce ana rabon tallafin shinkafa ko na abinci, afuwan, ko na kuɗi, sai ka ga hakan ya bayi ga wato cakuɗewar mutane, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wancan. Garin haka ga zafi, ga wato ƙarancin wadatacciyar iska, sai ka ga hakan ya bayi ga an rasa rayuka tare da raunatuwar wasu. Lauyan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana SAN ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da cewa sakaci da kiyaye haƙoƙon talakawa tare da talauci su ne suka haddasa turmutsitsi wanda ya salwantar da rayukan aƙalla mutane 105 a sassan Najeriya. A cewarsa waɗanda wannan abu ya ritsa da su ba wai lambobi ne na iska kawai ba, a'a, 'yan adam ne waɗanda aka jefa su a cikin wato kamar matsin rayuwa, wanda suka rasa wata mafita, suka ɗeba tsammani ta hanyar mummunan talauci tare da rashin iya mulki na waɗanda aka ɗora nauyin amanar kula da zaman lafiyarsu. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka lauyan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam kuma jagoran ƙungiyar Alliance on Surviving COVID-19 wato Falana SAN ya fito ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da sakaci da rayukan al'umma gami da rashin sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora musu. Idan muka nazarci maganganunsa, ya nuna takaicinsa ƙarara game da yadda aka mai da mutane kamar dabbobi. Domin cewarsa waɗannan mutanen da abin ya faru da su ba wai lambobi ne kawai, ba wani adadi ne a baki ba a ce mutum 50 can, a ce mutum 40 can a matsayin wasu lambobi, a'a, mutane ne samammu waɗanda rashin iya mulkin waɗannan mutane da talauci mummuna da aka jefa su yasa suka tafi nema kansu mafita. Hakan ya bayi ga salwantar rayukansu game da jikkatar wani adadi na waɗannan mutanen, wanda hakan yake fassara mummunan sakamakon da cire tallafin man fetur na Bola Ahmed Tinubu yayi, da mummunan sakamakon da cire sauran tallafe-tallafe da yayi, da kuma mummunan sakamakon da haraje-harajen Bola Ahmed Tinubu suke jefa Najeriya. Don haka Najeriya na fuskantar mummunan hatsari kudu da arewacinta. Matuƙar gwamnati bata gyara ba, to fa akwai barazanar wato faɗawar Najeriya cikin abin da ya fi haka muni. Idan mutane suna zuwa suna turmutsitsi suna mutuwa garin wajen neman tallafi, wanda ya iya sai da ransa wajen karɓar sadaka, yaya kake gani idan ya san akwai inda zai je ya sai da ran ya karɓi miliyoyin kuɗi, ba zai je ba? To haka wannan zai ƙara buɗe hanyoyin garkuwa da mutane da sauran ayyukan miyagun laifuka waɗanda za su haddasa fitintunu a Najeriya. A Falana ya lissafo gurare kamar da muka ambata muku aƙalla guda biyar waɗanda waɗannan abubuwa suka faru. Misali, ya bada misali da Okija a jihar Anambra a ranar 21 ga watan 12 shekara ta 2024. Ma'ana dai a wannan watan jiya kenan, mutum 12 sun mutu kuma aƙalla mutum 32 sun jikkata yayin karɓar tallafin shinkafa a cewarsa. Kuma dai ya faru a Maitama a Abuja a wannan ranar da ya koma ma dai a jiya ɗin kenan, 21 ga watan 12 watan Disamba shekara ta 2024, a nan ɗin ma dai a Abuja an ƙara samun irin wannan a cocin Trinity Catholic, inda mutum 10 suka mutu har da yara ƙanana, yayin da aka ce akalla mutum 3,000 sun jikkata sakamakon turereniya wajen karɓar tallafi. Guri na uku, a cewar sa kwanaki 2 da suka gabata kafin faruwar wannan ranar 19 ga wata, shekaran jiya kenan, ga watan Disamba shekara ta 2024, a jihar Oyo a Ibadan yara 35 sun mutu a gurin turere a yayin wata turereniya da aka yi a makarantar Islamiyya. A cewar sa wannan babban abin takaici ne da kuma bakar illa da talauci ya wa al'umma. Kuma ma dai ba da jimawa ba a jihar Sokoto, a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto Aliyu Wamakko, mutum tara sun mutu yayin rabon abinci. Haka zalika a jihar Bauchi mutum bakwai sun mutu har da yarinya karama mai kimanin shekaru 8 a watan Maris ɗin da ya gabata na wannan shekarar da muke ciki, wacce take ban kwana da mu, shekara ta 2024, shi ma dai yayin rabon kuɗi naira 5,000 5,000. Haka zalika a jihar Kebbi mutum 23 ne suka mutu a jami'ar Nasarawa wajen karɓar tallafi na kayayyakin abinci. Duka wannan ya faru ne cikin 'yan kwanaki da suka wuce a cewarsa. Hakan ta sa Falana ya cicciki manyan ƙasar nan akan yadda suke ci gaba da azabtar da talakawan Najeriya ta hanyar takure su game da matsa su a cikin wato zuwa ga yunwa. A ƙarshe Falana ɗin ya bayyana matsayar ƙungiyarsa ta Alliance on Surviving COVID-19 cewa suna nan suna haɗa kan lauyoyi domin sun gurfanar da mahukunta akan a ga an biya diyyar su waɗannan mutane waɗanda aka raunata da ma waɗanda suka rasa rayukansu. A cewarsa wajibi ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaggauta ɗaukar matakan da za ta daƙile gami da dakatar da salwantar da rayukan al'umma ta dalilin yunwa da mummunan talauci wanda aka jefa 'yan ƙasar. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan babban abin kunya ne, kamar yadda Falana a cikin maganarsa ya siffanta hakan da babban abin kunya, inda yake cewa "This tragic event are a national shame." Da waɗannan miyagun abubuwa da suka faru babban abin kunya ne ga ƙasa. Hakika Najeriya ta tafka abin kunya cikin waɗannan tsare-tsare da ta kawo waɗanda suka sababa wa 'yan ƙasa wahala. Da haka mafita ɗaya ce, gwamnati ta waiwayi wato talakawa da rahama da jin kai, ta da tallafin man fetur, sannan ta dakatar da wannan sabon tsarin haraji wanda zai ƙara jefa ƙasa cikin bala'in da ya fi na baya. Haka zalika gwamnati dole ne ta kanta faɗa, ta dakatar da ciwo bashin ƙasashen Turai wanda babu abin da yake sababa ƙasa sai musibu da bala'o'i, tare da wato ba wasu ɓarayi damar su ci gaba da kwakwashe tattalin arziki. Wannan shawarar da na ambata ita ce shawarar da ake ta maimaitawa kuma take zuwa kunnen Bola Ahmed Tinubu da yarurruka mabambanta. To amma abin takaici sun rufe ido suna ganin ba wanda ya isa ya gaya musu su ji. Wanda hakan yake ba da hasken faɗuwar gwamnatin su gabanin rana ta faɗi. Domin kuwa duk mutumin da aka ce ya mulki al'umma, al'umma suna mutuwa saboda yunwa. To ta da wace ƙuri'a kake tunanin zai koma mulki? Sai dai in ƙwatan mulkin za a yi, amma dai da ƙuri'a talaka ne, talaka ba zai ƙara kaɗa ƙuri'a ba ko nawa za a bashi, duk da ake an ba da taliya a baya. To amma mutane sun gana taliya ta kashe su, ba na ji za su ƙara maimaita kuskuren da suka yi a baya, sai dai idan gwamnati ta gyara da gaske ba da yaudara ba. Domin ko da a ce ta gyara ɗin da nufin yaudara, ba na ji addu'o'in da talakawa suke za ta bari su koma kan mulki ko da an yaudari su waɗannan talakawa. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Barista Isa Rijiyar Zaki kuma ma dai game da sabon tsarin harajin Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan hanya da mai girma Barista Isa Rijiyar Zaki ya ɗauko shine abin da ya kamata kowane malami da masani su yi wajen wato ba da gudunmawa ga talakawansu, domin na fahimci wasu malaman sun fara sanyi, sun fara shiru, su ma kuma talakawan an fara ɗauki hankalinsu da wani abin. Daga haka shikenan sai dai ka ce an ce an zartar. Da haka na ɗaya, bai kamata masu magana, masu waɗanda suke da tasiri, suke da faɗa a ji, su shiru ba. Mu kan talakawa bai kamata an yi magana akai muke saurara ba, mu dage da saurara tare da yaɗa maganganun gami da fitowa mu ba da tamu gudunmawa ta addu'a da wasu hanyoyi da za mu iya bi wajen wato yaɗa irin waɗannan saƙonni domin daƙile wannan mugun abu mu a wajenmu, wanda gwamnati take ganin shi a matsayin abu mai kyau, kuma masana abin suka kore abin daga sifa ta kyau, suka tabbatar da cewa mummunan abu ne. Bari mu saka muku wannan jawabi mu ji yadda barista ɗin ya caccaki wasu malamai da son duniya ya ɗebe su suke neman ba wannan abin kariya, wanda ma'ana hakan shine sun siyar da al'ummar su da kuɗaɗe 'yan kaɗan.
Da kuma sai ga an samu malaman da suke bin su akan wannan. Malami ya ƙoƙarin ya ringe wa tax reform bill kwaskwarima bayan wato bayan masana sun tabbatar da cewa wannan abin akwai cuta a ciki, amma sai dan kira ka su baka wannan la yusmin wa la yughni min ju, kai kuma ka fito ka ringa kariya, ka ringa dabaru, kana kanikanci.
Kana faɗar kaza, kana faɗar kaza, saboda ɗan abin da za a bayar. Kuma musamman cikin matasa, ya abin da masani ni abin da kullum yake bani mamaki, masana suka zo suka ce akwai matsala, to wanda ko ba masani ba sai ya zo ya ce ba matsala. Dan Allah ya zo wannan akwai hankali a ciki? Mai ilimin abu ya ce a'a, akwai matsala. Kuma abin da zai baka mamakin son zuciya ne, lokacin da za a zo za a yi wannan tax reform bill a 2019, shi kansa shugaban kasa ne yanzu ba sai da ya ba da shawarar kai a yi, akwai matsala. To me yasa yanzu shi shugaban kwamitin na tax reform bill din, wani Taiwo Oyedele, sai da ya rubuta a Twitter, na faɗa a huɗu ba, na faɗa a wa'azi, ranar 20 ga watan uku a 2019, sai da ya ce in an yi wannan abin zai haifar da matsala. Amma yanzu shine shugaban kwamitin. Dan Allah na ba san zuciya a ciki. Da yawa daga cikin sanatoci don biyan buƙatar su suna so a yi, duk da ba za ka ce duka ba, akwai wanda ba sa so a yi. Reps ba su ma yadda a kawo gurin ba saboda ba sa goyon baya. Amma jarida ta buga, na sata a page na Facebook, shi shugaban majalisar ya zauna da gwamnoni, ya zauna da principal officers, yana so a yi. Shi ma shugaban Senate din yana so a yi. Me yasa? Saboda suna da kuɗi, suna da walwalar rayuwa, suna da abin da za su rayu da shi. Amma talaka wannan da a yanzu ma fa halin da ake ciki, wallahi yanzu sai ka samu mutumin da bai ba iyalinsa na safe, bai ba su na rana, bai ba su na dare ba. A tare da wannan ake ƙara son a compounding matsalar ta ƙara ƙarfi, bayan abin ya saba ma ƙa'ida ko ma bai saba ƙa'ida ba, ba masu ƙaddara ma abin nan mai kyau ne. Ka zo gidana ka bani 200,000, na ce a akar makalla ba na buƙata, sai ka ce dole sai na karɓa. To balle ma ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne. To kaga sai kuma ka samu wani yana ɗaure musu gindi, ko irin yaran 'yan siyasa su fito suna kare su, ko waɗansu daga cikin malamai da musamman ake ba sai su zo su kare, saboda kai kila kana iya ci, kana iya sha, kana iya sa sutura, ba ka sauran kallon mutane. In ka ce musu ba daidai ba ne, ai akar makalla kai ma ai kana mu'amala da 'yan siyasa. To ni na kalubalanci duk 'yan siyasa Kano da Najeriya, idan akwai wanda muka taɓa zama da shi ya ban kuɗi in kare shi ko in kare manufarsa, in ya rufa min asiri Allah ya isa. Shi sa ni ba wani ɗan siyasa da ya isa wai ya ce mun wai ga kuɗi in masa abu kaza, wallahi wannan baka isa ba. Amma tabbas in na ga abin da ya kamata ne magana, zan magana. Mun tattauna da wani wai sai yake magana cewa ai wata rana ka fito kayi magana akan Ganduje. Nace ka je ka tambaye shi ya gaya ma cikakken sunana. In dai ba wani zai tambaya ba, ya faɗi cikakken sunana shi Gandujen ya faɗa in ya san ni. Ai duk wanda ya san ka zai riƙe sunanka. To ya faɗi sunana cikakke ba tare da ya tambayi wani ba. Kawai abin da na duba shine, kafin ne wannan magana sai da ne bincike, na ce wane yana karɓa, yaron sai ya ce mun yana karɓa. Na ce wane fa, ya ce yaron sai yana karɓa 10% ya ba da kwangila. Kuɗin nan ba fa na ce wai baya ɗiban kuɗin gwamnati ba, wallahi ban sani ba, ya ɗiba bai ɗiba ba, wallahu alam. Amma dai wannan a je a yi mutum bidiyo a yaɗa shi, iya da mata, iya da 'ya'ya, iya da 'yan uwa, laifin da ba shi kaɗai ba, na bayansa su ma sun yi, su me yasa ba a yi musu ba? Ni kawai wannan shine contention dina, ba na zo in wanke shi ba ne, amma me yasa na bayan ba a yi musu irin wannan bidiyon an yaɗa su bayan su ma sun karɓa? Kaga wannan kiyayya ce da rashin mutunci. Kawai abin da na faɗa kenan. Kuma ni wallahi kaga na ban da wani corruption tsakanin da wani ɗan siyasa, kuma za a je lahira za a gani. Ban da wani corruption da kai, ko ba wanda na taɓa roƙo, ba wanda taɓa roƙa, ba wanda ya isa wai mu zauna da shi wai ga kuɗi je ka mun kaza. Wallahi na girma wannan, talauci na bai kai haka ba. Shi yasa ba wanda zai yi abu wai ne shiru ne na ƙin magana, wallahi sai na yi magana. Sai dai abin ba zai cutar da al'umma ba, in ni zai cutar ba komai. Amma al'umman mu, ni a kullum abin da nake kalla, dan Allah mu sa kunnen basira, hankali, mu sa hankali. Dan Allah ya rayuwar talakawa take a yanzu? In cikin danginku babu talakawa, a unguwarku babu, a ƙauyenku babu, Ka je ka duba irin miserable rayuwa da suke yi yanzu. Ko ba komai ba ne fa yasa su, wallahi ba kaddara bace. In ma kaddara ce, to ga sababi nan. Tun kafin 1999 fa ake sace kuɗin Najeriya. An ɗiba da dubu. Tun ana satar 500,000, 700,000, ana ganin mutum ɓarawo ne. Sai aka da ana satar miliyan 100, 200, 500, 700. Aka da ana satar biliyan. Aka zo ana satar trillion. Wani jami'i fa daga cikin gwamnatin baya aka nuno wata unguwa a Abuja, gida 750, ba gidan ƙasa da miliyan 500 da ya sace ya mai da shi nasa. Dan Allah, dan Allah malam, wai waɗannan talakawan wai laifin me suka yi? Da ƙarshe kawai ku ɗauko bindiga duk ku harbe su mana, ku ce ba ma buƙatar ku. Amma ba za ka yi magana ba? Wallahi za mu yi magana. Mu duk wanda ya zo zai kare ƙarya, za mu faɗe shi. Bari in gaya ma, ni ina yi wa ɗaliban ilimi da malamai masu karantarwa nasiha. Tun da Allah ya halicce ka, in za ka yi shekara 10 nan gaba, Allah ya tanadar ma abin da za ka ci da abin da za ka sha da suturarka da gurin zama. Kuma bayan ka gama rayuwar nan, dole ne sai ka mutu. Wato imaninka da aiki na gari ba zai hana ka mutu ba. Dan da manzo Allah sallallahu bai mutu ba, da duk annaba ba su mutu ba. Kai, a kusa kusan nan da Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani da ba su mutu ba. Malam Ja'far tilawarsa bata hana Allah ya ɗauke shi ba. Albani hadisinsa bai hana Allah ya ɗauke shi ba. Sannan in kai fajiri ne, duk fajircinka, wallahi taran sai Allah ya ɗauke ka. Ina Fir'auna? Dan Allah ga aran ma nan, ku ce ya jawo muku ayoyin da Fir'auna ya rashin mutunci a Qur'ani, ya gaya wa Annabi Musa da Allah magana. Ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsirun. Kai, ka je ka karanta cikin Suratul Shu'ara, qala tara, ka ga yadda Fir'auna ya dinga gaya Annabi Musa magana, ya dinga gaya masa magana. Amma Allah ce da ya bari Fir'auna ruwan da ya kuri sai da ya je tsakiyarsa, ya bi Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ga ruwa a gabansa, ga Fir'auna ya biyo bayansa. Allah ya ce muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya daki wannan kogin da sandarsa. Ya daka nan, ya daskare nan, ya daskare. Annabi Musa ya fita da jama'arsa. Malaman tafsiri suka ce mutum na ƙarshe daga jama'ar Annabi Musa yana fita daga ruwan, mutum na ƙarshe daga jama'ar Fir'auna ya gama shigowa. Sai aka ce kai ruwan nan dawo ruwa. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana, amma bu gane ba, wa ana, inji Fir'auna, min al-muslimina. Allah ya ce al'ana, haba Fir'auna, sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To duk fajircinka ba kai Fir'auna ba. Fir'auna yanzu yana cikin ya mutu. In mulki kake tunani, Fir'auna ya fi kowa mulki. Allah da kansa ya ce inna Fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Ga wani gurin ya ce innahu kana aliyan minal musrifina. Duk wani mai barna Fir'auna yana saman sa, amma Allah ya ɗauke shi. Kai ma ka yi abin da za ka yi yanzu, dole wata rana ko muna rayu ko ba ma rayu, wallahi sai ka tafi kabari. Kuma za ka je ka tarar da abin da kai da waɗannan miskinan talakawan da kuka mayar da rayuwarsu bala'i da musiba, wallahi sai kun tarar da wannan a gaban Allah. Ka kai Fir'auna mulki ne? In kuɗi kake ji, ka kai Ƙaruna ne? In kai kana ganin kana cikin gwamnati ne kana mora, ka kai Hamana ne? Ba kai shi ba. Amma karanta Suratul Ankabut tun daga walaqad arsalna Nuhan sai da ya zo wajen wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Suka yi girman kai, ba wanda ya gagari Allah ya gudu. Allah da kansa ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Da kuɗinsu da mulkinsu da mai ba da gwamna shawara da ministan da waye, duk Allah sai da ya halakar da su kuma zai azabtar da su. Kai ma yi abin da zaka iya, akwai kunyar ƙarshe. Amma da wannan tax reform bill ba mu yadda da shi ba, wallahi ba za mu taɓa yadda da shi ba. Ko wannan abin zai claiming rayuwarmu.
Saboda yana daga cikin sha'anin masu mulki, ba kuma na ce na Najeriya ba, masu mulki tun daga farkon duniya zuwa yau, in suka ga dama sai su kashe ka kuma su riga zuwa kan gawarka. Duk wannan abu mun san yana faruwa, amma za mu faɗa. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ya ce me? Latubayyinunnahu lin-nas. Za ku yi mutane bayani, wala taktumuna. To da haka mutane su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kuma wallahi wannan ba za mu daina magana akan wannan abun ba, sai dai a yi muna cewa ba daidai ba ne, tunda ba za a iya zuwa a ƙure mu ba a nuna mutane ƙarya muke faɗa. Sai dai a yi a daidai lokacin da muke cewa kar a yi. To annaba nawa ne suka yi wa'azi suka ce kar a yi kuma aka yi? Mu ai menene? Hal ala rusul illa al balagul mubin wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Mu kawai mu bayani ne, za a iya yi a fi ƙarfin mu, wannan bai dame mu ba, amma dai mun faɗa. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mun riga mun yi bayani. Ko zaɓe aka zo za a yi magudi, za a yi danniya, za mu ce ba daidai ba ne, amma in an yi danniyar mu dama abin da yasa muke faɗa ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, dan Allah ya yadda cewa mun faɗa, su kuma dan in suna da rabo su ji tsoron Allah. Amma dai a halin da ake ciki a Najeriya, in dai mutum ba azzalimi ba ne, mugu mara mutunci, ba yadda za a iya ƙara wa talaka wani musiba akan wannan musibar da suke ciki. An sa su a bala'i, ba sa cin abinci, ba magani, ba kwanciyar hankali, komai na rayuwa babu, saboda tsabagen rashin mutunci. Kuma a ƙara ƙirƙiro abubuwan da za su cutar da su, kuma har ka samu mutane wani yana goyon baya daga cikin Senate ko daga cikin 'yan rep. Abin da kawai za mu ce shine duk wanda yana sane ya san wahala za mu shiga, yake ƙirƙiro mana irin wannan abun, ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Amma duk wanda shi kuma yana yi ne yana ganin abu ne mai kyau, bai sani ba, kuma Allah ya san bai sani ba, ya Allah wannan ka ganar da shi, Allah kar ka azabtar da shi. Amma duk wanda so yake samu a cikin bala'i, ya Ubangiji Allah ɗora masa bala'in da ya fi bala'in da ya ɗora mana. Duk wani abu da zai hana kwanciyar hankalinsa, Allah ka tabbatar masa. Duk wani abu da zai sa ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin musiba da bala'i irin yadda ya sa talaka, Allah ka ninka masa. Wannan shine kadai abin da zan faɗa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.